Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 26.
Me yasa shi kaɗai ba zai ishe su ba? Me yasa sai sun kula wasu? Sun damu da wasu? Sai sun raba damuwar da suka yi da shi da wasu can daban. Ko mijin Farhana ya ga yana rirriƙe mata hannu sai ran shi ya ɓaci. Yaron da ke tsakaninsa baya nufin ya fi shi kusanci da ita. Duk kuma yadda zai dinga rirriƙe ta haka, yana da yaƙinin idan aka ce ta zaɓa a tsakaninsu, shi za ta zaɓa. Idan ya tuna hakan sai ya ɗan samu nutsuwa. Sai dai bai yi zaton zai ga wani abu da ya girma a cikin idanuwan shi dan Mukutar ya faɗi maganar na akan Sa'adatu ba. Kallanta ya tsaya yi kenan. Bai sanya aka hotunan taron ya zagaya a yanar gizo sosai ba, don har wasu shafukan ma sun wallafa a manhajar Instagram. Har wani zafi-zafi ya ji ƙirjin shi na yi, musamman da sauran suka yi dariya, alhalin shi bai ga abin dariya ba. Jebi na gab da shaƙi kan Muktar. Abbas ya faɗi yana dariya, ganin irin kalan da Jebi yake jefa Muktar ɗin da shi, wanda ya ɗaga hannuwansa duka biyu cikin nuna alamar sallamawa yana faɗin, "Yi haƙuri angon Sa'adatu, na yi shiru." Bai dai ce komai ba, amma har suka fita daga gidan ran shi a ɓace yake jin shi. Tsayawa suka yi suka yi masa siye-siyen kaza da ta zama al'ada, ledoji ne manya-manya guda huɗu. Abbas ya aje a bayan motar da suke ciki, yana faɗa masa kai kawai ya ɗaga Abbas ɗin. Haka suka ƙarasa gidan da yanzu yake ganin kamar yayi ƙarami da yawa. Harabar gidan bai fita ɗauki motoci biyu ba. Daga ciki kuma ɗakuna uku ne bayan falo. Kowanne da ban ɗaki a ciki. Falon ma akwai ban ɗaki, kicin, sai kuma store. Daga harabar kuma akwai ɗakin mai gadi da kuma ban ɗaki. Su Farhana ne kuma suka zuba duk wani kayan buƙata da ya kamata a gidan. Yanzu da yake tuna sai ya yi magana an samo mai gadi. Ya manta kwata-kwata. Sai dai da suka kira Farhana sai ta ce musu, "Kar ku damu, yanzu za mu fito. Ga sanan ma za mu mai da su. Ba wani yawa gare su ba, kuma babu ƙawayen Sa'adatu ko ɗaya ma. Dama yanzu zan kira ka in ce ka taho kar a batta ita kaɗai." A nan waje suka tsaya da motocinsu, su Farhana suka fito. Sai da suka ƙara gaggaisa da ‘yan uwan Sa'adatu, suna ma juna godiya da ban gajiya tukunna. Sosai suka ƙara saka shi a gaba, ya ce su tafi, ba sai sun raka shi ciki ba, tunda dai babu ƙawayenta ko ɗaya balle su ce wani abu. Haka ya musu sallama, ya ja motar shi zuwa cikin gidan. Ya fito ya je ya rufe gate ɗin gidan. Ya kwashi ledojin bayan mota ya nufi ƙofar da za ta sada shi da cikin gidan. Sai da ya tsinci kansa da sauƙi a jiya zuciya. An yi mai wahala an gama. Yanzu duk wani abu da zai biyo baya tsakaninsu ne su uku kawai. A hankali ya murɗa hannun ƙofar yana shiga cikin gidan, bakin shi ɗauke da sallama. Ƙamshin turaren wuta da wani ƙamshi na daban ya daki hancinsa. Wani ƙamshi mai cike da baƙunta a wajen shi. Sosai ya shiga cikin gidan zuwa ɗaya daga cikin ɗakunan baccin ya tura. Kayan ɗakin ba masu hayaniya ba ne, sun yi mishi kyau. Ya janyo ya rufe ganin bata ciki. Na biyun da ya tura ƙamshin shi ya bambanta da sauran. Ƙamshi ne mai sanyin gaske, irin ƙamshin nan mai saukar da kasala. Tana zaune a kan gadon, ta sako da ƙafafuwanta da take lila a hankali. Da alama tunaninta ya yi nisa, shi yasa bata ji turo ƙofar da ya ba. Har sai da ya shiga cikin ɗakin. Rufe ƙofar ta ji, ta kuwa ɗago idanuwanta ɗauke da tsoro. Da wani abu daban. Sun rine, sun sauya kala cikin yanayin da bai taɓa ganin su ba. Ga wani kwantaccen maiƙo da ya rasa hawaye ne ko kuma dai wani abin ne na daban. Da akwai kwalliya mai sauƙi a fuskarta. Bai san leshi ba ne ko me a jikinta. Ya dai yi mata kyau. Haka mayafin da ta ɗan ɗaga ya zauna a saman kanta. Wani irin shiru ya ratsa ɗakin, kafin cikin rauni ta ce masa, "Ina wuni?" Saboda bata san abin da ya kamata ta yi ba. Ana cewa an ɗaura auren, zuciyarta ta yi wata irin bugawa. Ba wai Tahir baya faɗo mata ba ne. Akwai abubuwa da yawa da a kowace rana da ta so da bata so ba, take cin karo da su suke tuna mata da shi. Ta dai ɗauka ta warke ne daga ciwon da ya mata sanadi, sai yau da komai ya da mata sabo. Lokaci ɗaya wasu hawaye suka dinga saukar mata. Su kansu ‘yan uwanta sai da suka koma lallashi maimakon tsokana da suka fara mata suna mata waƙar ta zama ta zama ganin irin kukan da take. Abinci kuwa kasa ci tai, sai yogurt aka samo mata, shi ma da kyar ta sha rabin roba. Lokacin da aka zo ɗaukar ta kuwa, Abdallah da kanshi ya kama ta, ya saka ta a mota. Sai ta riƙe shi tana wani irin kuka da ya karya kowa zuciya.
Shi ma sai da ya gefe da kanshi don kar ta ga hawayen shi ta sake rikicewa. Saboda har lokacin zuciyar shi ta kasa natsuwa da auren. Yadda zuciyarta take a cunkushe ya hana mata ganin kyawun gidan da tunda suna Bila suka je suka gani suke ta zuzutawa. Kuma maganganun su kan gidan ne yasa ta ji tana son ta gan shi ita ma. Ranar dan kansu tsokane ta yasa bata tambaye su ko sun ɗauko hotunan gidan ba. Da suka zo tafiya ma suna ƙara mata nasiha, sai da ta yi wani sabon kukan. Da sun san wani irin aure ta yi ma, da sun daina wahala da kansu wajen yi mata addu'a Allah ya sa mutuwa ce za ta raba ta da Jabir. Na Tahir ma da aka kulla shi da wannan fatan babu inda ya je. Sun kai ta ne ko gajiyar bikin bata gama sakinsu ba, aure ya ƙare. Sannan ki da gajiya, ya amsa can ƙasan makoshi a madadin amsa gaisuwa da ta yi masa. Yana jin wani abu na fusgar shi da yanayin rauninta. Ledojin ya aje a ƙasa, ya ɗan danna wayar da take hannun shi. Ƙarfe 8:30. Ki taso ki rufe gidan, dare na yi. Ya faɗi yana juya ya fara tafiya, kamar bai faɗi abin da ta ji ya mata wani irin duka ba. Bata san me ta yi tsammani ba, wataƙila shi sa magana ta da keta da yawa haka. Yana kuma tana mata don ta ji kanta a matsayin mata aure, amarya a yau ɗin baya nufin komai. Aure gare ta, amma ba ta da miji. Ta amsa sunan mata aure a yau, ba don tana da kwana ba. Sosai take ƙoƙarin mai da hawayen da suke neman zubo mata, saboda haka kawai ta ji ba ta son Jabir ya gansu. Ba ta son ta bashi dalilin da zai sa ya ɗauka ta manta ya matsayin aurensu yake. Aure ne na yarjejeniya kawai. Da kyar ta iya miƙewa, ba ta ma kula gilanta ya zame ya faɗi ba, ba ta kuma damu da ba ta da ko takalmi ba. Riga da siket ne a cikinta na wani leshi mai matuƙar laushi, sararin samaniya mai haske sosai. Dankin riga da siket, wani irin siket da sai take shi take tana neman faɗuwa saboda tsayin shi, da kuma yadda ya wata irin buɗewa daga can ƙasa, kamar bai zauna a ƙugunta daga sama ba. Za ka rantse a jikinta aka ɗinka shi saboda yadda ya kama ta. Haka ma rigar da take da wani irin buɗaɗɗen hannu. Sauƙaƙƙen ɗaurin ɗan kwalinta aka yi mata. An dai saka mata pins, yadda in ba hannu ta sa ta ture shi ba ba zai zame ba. Ta ɗauka iyaka ƙofar falon za ta rufe, shi yasa da ya fita daga ciki ta nemi mai da ƙofar ta rufe. Sai kin fito kin rufe har gate ɗin. Daga idanuwanta da ke ƙasa tai tana kallon shi, don da gaske zuciyarta ta buga cike da tsoro. Tunda take a duniya bata taɓa kwana wani waje ita kaɗai ba. Bata ma taɓa hasashen hakan zai faru da ita ba. Shi yasa bata taɓa samun firgici da tsoron da take ciki ba haka. Kowane gida irin wannan ba akwai mai gadi ba? Ita ce ba ta da shi? Saboda bai ɗaukar mata ba, ko saboda me? Ita kaɗai za ta kwana a wannan baƙon gidan? Idan wani ya ga babu mai gadi ya duro ya shaƙe ta fa. Kanta ta mayar ƙasa tana ɗaga mishi kai a hankali kafin ta ci gaba da bin shi a baya. Hawayenta na hana mata ganin hanya sosai. Sai da ya zo shiga motar shi, ta kuma tabbatar da tafiya zai yi bata da gaske, ita kaɗai, sai ta ji ta riƙo rigar shi ta baya. Cikin mamaki ya jiyo, hawayen da take ta ƙoƙarin tarbiya suka zubo mata. Ni kaɗai. Ta faɗi a tsakanin shekar kukan da ta taso mata, yarintarta na fito masa a fili da wani abin daban. Zan iya ba, tsoro nake ji. Ta faɗi tana saka bayan hannunta ta goge hawayenta yayin da wasu suka sake zubowa. Haka kawai sai murmushi ya ƙwace masa. Akwai tsaro sosai a unguwa, kuma gobe za a samo mai gadi. Mantawa ne. Zan wa'ada magana a samo miki mai aikin da za ta riƙa kwana. Na yau ne kawai. Kai Sa'adatun ta girgiza masa. Na yau ɗin kaɗai ba za ta iya ba. Idan mata ce za ta daure ta yi jarumta, to ƙarya take. Ba ta taɓa kwana ita kaɗai ba, ba ta jin kuma za ta fara yau. Ka tafi da ni to, gobe sai ka dawo da ni. Zuciyar shi ta shiga bugu. Ya tafi da ita? Ina? Gidan shi? Gidan da jiya na ya samu ya lallaɓa Aisha da ta fara rikice masa? Yau kuma bata yi wata magana ba, amma baya son wannan sanyi-sanyin da take masa. Yanzu ma hankalin shi gaba ɗaya yayi gida, don kar ta sa wani tunani a ranta. Kuka take, hawaye wani na bin wani. Ya gyara tsayuwarsa. Babu abin da zai same ki Sa'adatu. Da ke rufe gate ɗin, sai ki koma ki rufe ciki, ki rufe ko'ina. Ungo wayata, ya ce yana miƙa mata waya. Ki saka lambar ki a ciki, za mu dinga magana. Ba komai fa. Wayar ta karɓa, amma bata daina hawaye ba. Ta saka masa lambarta, tana miƙa masa ya danna mata kira. Da kin koma ciki za ki ga lambata. Babu abin da zai faru. Ba ki yarda da ni ba? Ki kalle ni.
Kin san ba zan miki ƙarya ba. Kallon nashi ta da wani yanayi a fuskarta, tana saka shi miƙa hannu ya goge mata hawayen da ya zubo mata a gefe ɗaya. Good girl, ki zo ki rufe. Ya faɗi yana saka gwiwoyinta yin sanyi, yana kuma kashe mata duk wata wutar musu da take shirin yi masa. Ba wai don tsoron da take ji ya bata ba, tana kallo ya ƙarasa buɗe gate ɗin, ya dawo ya shiga motar shi ya rufe, ya kuma ja ta yana fita daga gidan. Sai dai fitowa ya sake yi, ya ja mata gate ɗin yana rufewa ta waje. Sai da ya ji ta saka dukkanin sakata da ya kamata. Ki koma ciki to, ina nan sai kin shiga zan tafi. Cewa Jabir yana mamakin kanshi da kuma damuwa da ya ji yayi sosai da kukan da take yi da kuma tsoron da ya gani bayyana a tare da ita. Ya kusa minti 5 a tsaye, iya mintunan da yake tunanin ya kamata a ce Sa'adatu ta shige gidan ta rufe, tukunna ya koma motar shi ya zauna. Sai kuma ya ga hannun shi ya danna wayar shi yana kiran lambar da ta saka masa. Bugu ɗaya ta ɗauka. Hello? Ta faɗi muryarta a shaƙe da alamar kuka take. Ba na ce ki yarda da ni ba? Shiru tai. Yana jin saukar numfashinta da ajiyar zuciyar da ta yamutsa wani abu a cikin kanshi, har sai da ya rintsa idanun shi. Ki daina kukan, ki je ki wanke fuskarki. Akwai abin da zaki samu cikin ledojin da na ajiye. In kin ci ki kwanta, kan in kira ki in ji biki daina kuka ba. Haka kawai ya ji alamun kai ta ɗaga masa. Good, ya furta yana sauke waya daga kunnen shi. Ya katse kira yana kunna mota ya nufi hanyar gida, zuciyar shi ɗauke da wani bakon yanayi. A gefe ɗaya kuma yana da Allah ya sa Sa'adatu ta yi abin da ya ce mata, kar kukan da take sauka mata da ciwon kai. Haka kawai kuma sai saƙon Abdallah da ya masa a waya ya dawo masa. Idan na ce na baka amanar ƙanwata, ban san ko za ka ɗauka ba. Idan na roƙe ka ma ban san ko za ka amsa min ba. Ban yi maka sanin da zan ɗora duka yadda ta a kanka ba. Zan bar kai da Sa'adatu a hannun Allah. Ya karanta saƙon ya fi so 10, amma har yau yawo yake mishi ba tare da ya gane duka ma'anar shi ba. Ya bar su a hannun Allah ya ce. Wannan kalaman sun fi komai tsaya masa. Ko a yarjejeniyar da suka yi, akwai inda ya alkawarin zai kula da Sa'adatu da dukkanin iyawarsa a iya lokacin da za ta yi a ƙarƙashinsa. Me yasa ɗan uwanta zai faɗa masa wannan magana? Me hakan yake nufi? Baya jin yana da wata fuska ko kamannin da suke nuna shi ɗin zai iya cutar da wani, da har sai an haɗa shi da Allah irin haka. Maganganun sun masa wani iri, kuma suna yawan faɗo masa tunda Abdallah ya turo masa su jiya. Haka ya ƙarasa gida, mai gadi ya buɗe masa ya shiga da motar. Da ya fito yana taka zuwa ciki, a karo na farko sai ya abin da bai taɓa yi ba. Saving ɗin lambar Sa'adatu da SA kawai, tukunna ya goge kiran da ya mata, ya kuma tura mata da saƙon babu abin da zai faru. Good night. Shi ma ya goge. Da ya shiga gidan, Aisha na tsaye a falo. Tana jin sallamarsa a tsakiyar falon suka haɗu, tana rungume shi haɗi da sauƙi ajiyar zuciya. Da ya saka wayar shi a aljihu, ya ji ta ɗan yi vibration alamar saƙo ya shigo. Sai ya ji wani yanayi da bai taɓa sanin shi ba ya lulluɓe shi tare da ɗumin Aisha. Rashin gaskiya. Karo na farko ya ji wani abu na rashin gaskiya a tsakaninsu. Disappointment. Kalmar ta zo masa cikin kai. Zai kuma iya ƙirga mutane nawa ne a rayuwar shi masu matsayin saka shi jin wannan yanayi, amma ba su taɓa amfani da matsayinsu ba. Koyaushe cikin kafa-kafa suke da shi da kuma abin da zai sosa masa rai. Amma da tsakiyar dare, kamar mara gaskiya, haka ya zame Aisha daga jikinsa ya miƙa hannu ya ɗauki wayar da ya bagarar tun dawowarsa gidan bayan sun je ɗakinsu. Ya zo ya sake kaya ciro ta daga aljihu, kamar ko da yaushe idan Aisha tana gaban shi, idan kuma suka kaɗaice haka. Duka sun saba ma kansu, ko da ba za su yi hira ba, ba sa ɗaukar waya. Kowa zai kwanta ne ya ɗan bari ƙwaƙwalwarsa ta sarara. Sai dai yau babu abin da yake so ya yi sai ya duba wayar. Ya ga mai Sa'adatu ta turo masa. Hannun shi haƙaiƙayi ya dinga yi. Haka ya kau da kai. Kawai sai kuma ya ɗauka, ya ga ba ita ba ce. Ya ga MTN ne suka yi masa tallarsu mara amfani. Ko dai bata ga saƙon shi ba ne. Gashi ya riga ya goge, balle ya duba ya gani ko saƙon bai je mata ba ne. Ta buɗe ko bata buɗe ba. Cikin sanyin jiki ya aje waya ya gyara kwanciyar shi a bayan Aisha da take bacci. Shi ma rufe idanuwan shi yayi. Ya dai jima kafin bacci ya ɗauke shi saboda tunanin da ya cunkushe masa. Sai dai yau bayan asuba sai ya kasa koma baccin safen da ya saba kafin lokacin fitar shi. Haka ya dinga kallon Aisha tana shirin fita aiki. Suna ɗan ƙananan hira har ta gama. Shi fa shi sa bai taɓa sha'awar aiki a ƙarƙashin wani ba saboda irin wannan takura.
Musamman kuma aiki irin nata da har ranakun ƙarshen mako ba su da wani hutu. Dan dai tana so ne, amma me ma za ta yi da albashin? Yana da halin biyan ta ninkinsa duk watan duniya, bayan duk wata hidimarta. Sannan kasuwancin da take yi a gefe ya tabbatar yana kawo mata kuɗi fiye da ma abin da take samu a albashinta. Kawai dai son aikin ne yake danne mata ganin wahalar da take cikinsa. Fitan na saka ni nishaɗi, kuma yana rage min tunani. Ina son aikina sosai je, saboda kai na tsaya a nan, ka fi kowa sani. Ta ce tana saka shi yin shiru lokacin da ya taɓa yi mata mita. Kuma gaskiya ta faɗa, saboda shi ta tsaya a wannan gidan rediyon. Tun lokacin fatan shi idan sun haihu, yaransa kaf su ɗauko ƙwaƙwalwa irin ta Aisha. Tana da ƙoƙari, irin ƙoƙarin da idan har ta ce maka sakamakonta bai yi kyau ba, to za ka samu ta gaza samun cikakken maki ne da guda 5 ko sama da haka. Wannan faɗuwa ne a wajenta. Shi dai bai damu ba, ba daƙiƙi ba ne ya sani, amma kuma ba shi da ƙoƙarin nan. Yana cikin mutanen da za a iya kiran ƙwaƙwalwarsu da tsaka-tsakiya. Ta gama makaranta da sakamakon da za ta iya aiki a ko'ina ta zaɓa, kuma iyayenta na da sanayyar da za su iya samo mata gurbin aiki, da kuɗin da ko nawa ne za su siya mata idan aka ce ciniki za a yi. Amma saboda shi sai ta haƙura, ta tsaya a iya gidan rediyon nan na Kano. Idan ya ce shi ma zai hana ta, ya san ya so kanshi da yawa. Gefen fuskar shi ta sumbata kafin ta rataye ID card ɗinta a wuya tana yi masa sallama ta fita. Gyara kwanciyar shi, sai dai yadda duk ya so bacci ya ƙi bashi haɗin kai. Yadda kuma duk ya so ya ƙaryata ya dami ya je da Sa'adatu ta tashi sai ya kasa. Ya ɗauki wayar shi, ya lalubo lambarta. Ko babu komai dai yanzu a ƙarƙashin kulawar shi take, har sai yarjejeniyarsa ta ƙare. Kuma a ciki akwai alƙawarin zai kula da ita. Jinya ta tashi na cikin wannan kulawa. Sai dai har ta yanke bata ɗaga ba. Ya sake kira a karo na biyu, nan ma haka. Sai ya saka a ran shi wataƙila bacci take ko ba ta kusa da waya. Farhana ya tura saƙo kan maganar mai gadi da kuma mai aikin da za a samo musu. Ya ajiye waya ya tashi ya shiga bayi da niyyar watsa ruwa a jikin shi. Wataƙila idan ya dawo ya samu ya ɗan nutsu. Sa'adatu ko baccin da Jabir ya saso shi take kwasa. Kusan rabin dare raba shi tai tana kuka. Takaici da tsoro duka sun taran mata waje ɗaya. Ga wani irin shiru mai saka firgici. Motsi in ba nata ba, ba ta jin alamun motsin komai. Hanjinta da ya tattare waje ɗaya da alamun yunwa da kuma cikin nata da ya fara ƙara, ya sa ta saukowa daga kan gadon da take kwance, tana jan ledojin da Jabir ya aje gabanta ta fara buɗewa. Kaji ne a guda ɗaya, wasu irin yogurt da lemuka a ɗayar, har da ice cream ɗin da duk da bata buɗe ba ta san ya narke. Tarkace ne sosai da za ta yi tsalle ta ƙara inda a cikin yanayi mai daɗi take. Roba yogurt ɗin ɗaya ta kwance tana haɗa da kazar. Sai ga ta tana jan siket ɗinta ta goge fuskarta sosai, ta kuma gyara zama yadda ta ji komai na wuce mata. Anya ta taɓa cin kaza mai ɗanɗanon wannan kuwa? Har da wata miya-miya a gefe da ta sha albasa. Da cikinta ya ɗauka sai ta tattara komai ta ƙulle. Abin da duk take tunanin zai iya lalacewa, ta ga wani ɗan ƙaramin firij a nan cikin ɗakin baccin, sai ta nufe shi da ledojin. Sai dai lemuka ne a ciki da wasu irin kek, sai ruwa kaɗan. Ta farfito da su tunda ba wani girma gare shi ba, ta saka kajin da ice cream ɗin. Da safe ta fita ta duba idan akwai wani babba ta mai da su can. Dan yanzu kan babu abin da zai saka ta fita. Fiye da ta murza a ɗakin na mukulli, ai sai gari ya waye. Ko kayan jikinta bata sake ba, haka ta kwanta. Ita da bata son haske idan za ta yi bacci, yau tsoro ya hana ta kashewa. Sai dai ta dinga juye-juye lokaci zuwa lokaci tana sauke ajiyar zuciya. Dabara saka ɗan kwali ta kulle idanta ta zo mata. Hakan kuwa tai, sai ga bacci ya soma fusgarta. Baccin da ta ga kamar tana fara aka fara kiraye-kirayen sallah farko na asuba. Da kyar ta iya raba jikinta da gadon ta nufi bayi. Ta samu ta ɗauro alwala ta fito. Akwai hijabin da aka saka mata lokacin da aka kawo ta. Shi ta ɗauko ta zo ta gabatar da sallah. Tana idara ba ta iya yin azkar ba, ta koma ta kwanta. Ba ta tashi ba sai wajen 10 saura. Ta jima a kwance tana jin kamar idanuwanta ne kawai a buɗe, amma sauran jikinta bai gama tashi daga baccin ba a yanayin nauyin da ya mata. Wanka ta da ruwa mai zafi kafin ta watsake. Ta samu wata doguwar riga a tamfa, ita ma sabuwa ce ta sa. Sai ta ji ina ma za ta samu hula. Kan ta bari a haka. Ta je salon an gyara mata shi, duk da ba tsayi gare shi ba, amma a cike yake sosai, kuma tana da yalwashi. Tunda har kusan goshinta akwai wani da ya kwanta ya lif-lif. Ba a yi mata kitso ba saboda tana ta musu mitar kan na mata ciwo.
Sai suka ƙyale ta. A lokacin kuma babu wani ciwon kai. Ƙananan kitson ne ba ta so su yi mata, su bata da wahalar tsifa. Buɗe ɗakin ta ta nufi falo, tana ƙare masa kallo. Ya yi mata kyau sosai. Kayan ruwan toka, sai kafet da labulayen da ba su kai kujerun haske ba. Da ta ƙarasa sai da ta shafa kujerun, murmushi na ƙwace mata. Ko ina da ina ta shiga, har kicin, inda ta buɗe firij ɗin tana mamakin ganin kayan miya, nama, har da kifi a ciki. Kuma ta ga sto ɗin ma iya ganin ta duk wani nau'i na ɗanyen abinci akwai. Kuma har da dankalin turawa ta gani cikin wani ɗan matsakaicin kwando. Ga wajen dining ɗinta ma daga wani lungu akwai wani firij. Nishaɗi ta tsinci kanta a cikin mara misaltuwa. Ta koma ɗaki ta kwaso kayan da ta ajiye a firij ɗin. Sai kuma lokacin ta tana da wayarta da take a vibration. Ta duba tana ɗauko ta. Da ta buɗe saƙon Jabir sai da zuciyarta ta buga. Ta karanta a hankali. Haka kawai sai saƙon ya rage mata nishaɗin da take ciki. Saboda ya tuna mata da duka gidan nan da kayan da yake ciki ba sa nufin mallakinta ne har abada. Lokaci take da shi ƙayyadadde a cikin shi. Ga kuma kira nan har guda biyar da bata duba ta ga suwaye ba.
Aiko dai da jimami Sa'adatu. Kuma ga dukkan alamu, ita ma Sa'adatu wannan ƙayyadajjen lokaci da aka saka na aurensu, ba na zaton za ta lamunce mishi, ba kuma don abin da take ji akan mijin da ta aura ba. A'a, sai don irin rayuwar da take son samu ce ta faɗa. Lallai da akwai ƙura. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.